Na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Trump kan bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran. Iran ɗin ta gargaɗin cewa yaƙin da ake yi zai ci gaba har sai makiyanta sun yi nadama tare da miƙa wuya.
Ni ma labari nake saki.
A Najeriya, masana sun soma tsokaci kan rikicin da ya taso wa jam'iyyar ADC ta manyan 'yan adawa bayan hukumar zaɓe ta sanar da dakatar da amincewa da ɓangaren Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar.
Idan har ba a warware wannan matsalar ba, to fa jam'iyyar za ta shiga rikici babba, kuma za ta kasa samun dama ta bayin takara din akan a lokacin da ya dace.
Awo gidan
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan karewar wa'adin hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad a yau Alhamis.
Tunda dai manda ta ƙare, ya kamata a ce ga yanzu ko a kai shi koti, in kun baya da laifi sai a sake shi.
Maido shugaba Bazoum ko ka a maido shi, wannan zance ya ƙare.
Muna fatan a sake shi ya dawo cikin iyalin shi lafiya.
To akwai waɗannan da ma wasu rahotanni a shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya soki gwamnatin Trump saboda bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran, yana mai cewa suna maganganu da yawa.
Il y a des gens qui défendent l'idée de libérer.
There are people who defend the
Ya ce akwai mutanen da ke goyon bayan shirin sake buɗe mashigar Hormuz da ƙarfi da yaji, amma mu muna ganin ba lalle hakan ya yi aiki ba.
Ya ce ba ruwansa.
Macron ya kuma ce hare-haren da ake kaiwa ba za su samar da mafita mai ɗorewa ba kan shirin nukiliya na Iran.
Ai Ganduje alhamdulillah ya ce abin da ba shi kujera wajen
Da yake magana a lokacin wata ziyara zuwa Koriya ta Kudu, Mr. Macron ya kuma bayyana kalaman shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba.
A kaurara kaurara.
Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa a yaƙin, ya ce matar Macron Brigitte tana cin zarafin shi. Kalaman shugaban Macron game da yaƙin na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashe sama da 40 suka tattauna kan neman hanyoyin diflomasiyya don sake buɗe mashigar Hormuz.
Makami jima ta bala
Wajen Birtaniya Yvette Cooper, wadda ke jagorantar taron ta intanet, ta yi Allah wadai da sakacin Iran wajen toshe mashigar, lamarin da shafi tattalin arzikin duniya.
Sai ko laifin waye kenan.
Iran is going to be putting up pretty tough terms because they know
Wakilin BBC ya ce Iran za ta gindaya sharuɗa masu tsauri kafin sake buɗe mashigar, saboda ta san cewa ita ce ke da ƙarfin tasiri kan mashigar a yanzu. Ta ce jiragen ruwa, wato sakatariyar harkokin wajen Birtaniya ta ce jiragen ruwa biyar ne kawai suka ratsa ta mashigar a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A baya kuwa jirage 150 ke wucewa.
Bane. Ya za bana tabbatar maka a wannan
Sojojin Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Gulf, tare da gargaɗin cewa yaƙin zai ci gaba har sai makiyan Iran sun yi nadama tare da miƙa wuya.
Yawa.
Jami'ai a Saudiya sun ce sun kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa guda huɗu. Ita ma Abu Dhabi ta ce na'urorin tsaron sararin samaniyar ta sun daƙile wani makami mai linzami da aka harba cibiyar hada tattalin arzikinta. A gefe guda kuma, kamfanoni da ke gudanar da manyan masana'antun sarrafa karafa biyu na Iran sun ce sun rufe saboda hare-haren Amurka da Isra'ila. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce za su mayar da martani kan cibiyoyin sarrafa karafa da ke da alaƙa da Amurka a ƙasashen Gulf idan suka ga buƙatar hakan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sama jannatin nan huɗu na hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA da ke balaguro zuwa duniyar wata ƙarƙashin shirin Artemis 2 na shirin zuwa mataki na gaba bayan kwana na farko a sararin samaniya. Kumban su mai suna Orion zai na gaba wanda ke da matuƙar haɗari.
Ai shi magana idan ma an ba shi minista, in an tura mun ba su amince da shi ba.
Mataki na gaba ya ƙunshi ƙara ƙarfin harba injinan kumban don inganta kewayawarsa ta yadda zai iya karaɗe duniyar wata. Yana buƙatar matuƙar ƙwarewa domin wani ɗan ƙanƙanin kuskure na iya shafar tafiyarsa.
Ana sa ran balaguron na kwanaki 10 zai sa Amurkawa ukun da ɗan Kanada ɗaya su zama mutanen da suka fara yin tafiya mafi nisa a sararin samaniya.
A new era of space exploration has begun.
Wakilar BBC ta ce an buɗe sabon babi na yin bincike kan sararin samaniya. Ana gudanar da zanga-zanga a yankin Amhara na ƙasar Ethiopia domin adawa da babban zaɓen da za a gudanar nan da watanni 2. Ana gudanar da zanga-zangar ne a yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga na ƙungiyar Fano waɗanda ke fafatawa da sojojin gwamnati. Masu zanga-zangar na kira da a kawar da gwamnatin Firayim Minista Abiy Ahmed. Ƙungiyar ta Fano ta gargaɗi mazauna yankin da kada su kaɗa ƙuri'a. Ana kuma zargin mayaƙanta da kashe jami'an zaɓe a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahoton.